Bayan shafe wani daren Rasha na kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan ababen more rayuwa da ke gabar teku a wato a Odessa. Gwamnan yankin Odessa Oleh Kiper ya ce Rasha na ƙoƙarin toshe duk wata kafa da Ukraine za ta fitar da abinci nau'in hatsi. Hakan kuma zai janyo wa duniya ta fada cikin yunwa. Da safiyar yau Litinin ma dai an kwashe sa'o'i 4 ana kai hare-hare a tashar hatsi da ke Odesan, inda ma'aikata bakwai suka jikkata. Can a tashar ruwa da ke kogin Reni a iyakar Ukraine da kuma Romania, an kai wasu hare-haren da jirage marasa matuƙa wanda ya lalata wannan tasha. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin duniya za ta ƙara faɗawa matsananciyar yunwa saboda ficewar Rasha daga yarjejeniyar abinci da Ukraine ɗin. Wannan kuma mataki ya janyo wato tashin farashin alkama a kasuwannin duniya. Ƙasar Girka na fuskantar gobarar daji sama da 80 a sassa daban-daban na ƙasar, inda dubun dubatar mazauna da 'yan yawon buɗe ido suka tsere daga wuraren da suke zaune. Gwamnatin Girkar dai ta ƙaddamar da aikin ceto mafi girma a tarihi, tare kuma da ayyana dokar ta ɓaci kan gobarar dajin.
And the European Union had been preparing for an outbreak of wildfires. It sent
Wakilin BBC ya ce dama ƙungiyar Tarayyar Turai ta jima cikin shirin ko ta kwana kan barkewar wutar dajin, kuma ta aiki 'yan kwana-kwana 450 da jiragen sama guda bakwai na kashe gobara domin taimakawa Girka shawo kan wannan lamarin. Tuni jiragen suka fara aiki a wuraren shaƙatawa na Corfu da Evia da kuma Rhodes, waɗanda suke cikin wuraren da gobarar ta fi muni. Ana kuma gargaɗin wato ana kuma gargaɗi wutar ka iya yaɗuwa wasu wuraren. Tuni kuma hukumomi suka rufe manyan hanyoyin sakamakon tartsatsin da wutar ke yi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani abin fashewa ya tashi a sansanin sojoji da ke Mogadishu, babban birnin Somaliya. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan ƙunar baƙin wake ne ya tashi bam ɗin da ke jikinsa, inda wasu rahotannin da ba a tabbatar da su ba suke cewa sojoji 20 sun rasa rayukansu. Tuni dai ƙungiyar masu tada ƙayar baya ta Al-Shabaab ta ɗauki alhakin kai wannan harin, tare kuma da ikirarin ya ritsa da mutane da dama.
Jaalle Siad College in the Somali capital Mogadishu is meant to be well protected, but a military
Wakilin BBC ya ce kamata ya a ce akwai cikakken tsaro a wannan sansanin soji da ke Mogadishu, inda sojojin suka ce sun ga ɗan ƙunar baƙin waken sanye da kakin soji lokacin da ya shigo, ba kuma ba tare da tashi bam ɗin da ke jikinsa. Wani ganau ya shaidawa BBC cewa ya ga lokacin da aka garzaya da sojojin da suka jikkata asibiti. Jami'ai a Senegal sun ce akalla 'yanci rani 14 ne suka mutu lokacin da kwale-kwalen katakon da suke ciki ya hatsari a cikin teku kusa da babban birnin ƙasar Dakar. Ana ci gaba da aikin neman waɗanda suka fada cikin tekun, inda mataimakin magajin garin yankin ya ce sojin ruwa sun yi ƙoƙarin janyo kwale-kwalen, to amma kuma sai ya sake kubce musu. A 'yan makonnin nan dai ana samun ƙaruwar 'yanci rani da ke tafiyar kasada da kuma sai da rai domin tsallaka ƙasashen Turai ta tekun Atlantika. A ɓangare guda kuma sojin Morocco sun ce sun gano kusan 'yanci rani 900 a makon farko na wannan watan waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa Canary na ƙasar Sipaniya. To ƙarshen labaran.
To madalla, an gaida Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma babu mamaki, kamar yadda watakila kuka ji a cikin labaran duniya, Majalisar Dokokin ta amince da wani muhimmin ɓangare na sauye-sauye da gwamnatin ƙasar ta take son ta yi wa fannin shari'a. Sun kaɗa ƙuri'ar ne bayan gujewar tattaunawar sasantawa da shugaba Isaac Herzog ya jagoranta. Dama da 'yan adawa a majalisar ƙasar sun ce za su ƙauracewa kaɗa ƙuri'a a kan ƙudurin muddin tattaunawar ta gaza kai labari. Ga rahoton Badamasi Muktar.
'Yan sanda sun riƙa watsa ruwan zafi kan masu zanga-zanga, su kuma kama wasu daga cikinsu a gaban Majalisar Dokokin Isra'ila gabanin kada ƙuri'a game da gudanar da sauyi a ɓangaren shari'a, wanda ya janyo cece kuce. A lokaci guda kuma, dubban masu goyon bayan sauyin sun yi nasu tattakin a Tel Aviv don nuna goyon baya ga shirin ɓangaren Netanyahu mai neman rage ƙarfin da kotuna ke da shi. Kamfanoni akalla 150, ciki har da bankuna, suka shiga yajin aiki a yau Litinin don nuna rashin amincewa da shirin. Masu zanga-zangar a birnin Kudus sun riƙa daga tuta suna waƙe na nuna rashin amincewa.
Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun bayyana halin da ake ciki.
This is the most important thing I have done in all my
Wannan ne abu mafi muhimmanci da na taɓa yi a rayuwata. A Isra'ila muke rayuwa, kuma ba za mu zura ido ba mu bari mutanen nan su ƙwace 'yancinmu, adalcinmu da kuma dimokuraɗiyyarmu.
Justice and our democracy.
Mun fito ne don nuna damuwarmu game da wannan doka. Muna ganin bata dace ba, kuma babu kyakkyawan niyya a cikinta. Don haka mun damu matuƙa da aka ƙi sauraron mu.
Gyaran fuska ga dokar dai ya mayar da hankali ne ga rage ƙarfin kotuna waɗanda gwamnati ta ce ƙarfin su ya zarce kima. Sai dai 'yan adawa sun ce shirin ya saɓa wa turbar dimokuraɗiyya. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce ƙasar tana cikin yanayi na buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa, kuma ya nemi 'yan siyasa su samar da mafita. Mr. Herzog ya ce zanga-zangar da abubuwan da suka biyo bayan shirin gwamnatin na aiwatar da gyaran fuska ga ɓangaren shari'a babban yanayi ne mai buƙatar matakin gaggawa don magance shi.
An gaida Badamasi Muktar da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, gwamnatin jihar Legas ce ta musanta rahotannin da ke yawo a shafukan sada zumunta kan wata takarda da aka fallasa da ke nuna amincewarta a fito da kuɗi sama da naira miliyan 61 don jana'izar mutane 103 a matsayin waɗanda aka kashe a kusan ƙarshen shekarar 2020 na EndSARS. Ta tabbatar da cewa waɗanda za a binne ba su da alaƙa da abin da ya faru a zanga-zangar Lekki. Sai dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama na zargin cewa akwai wani abu da gwamnati take son ɓoyewa, kamar yadda za ku je cikin rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Babban sakataren ma'aikatar lafiya Dr. Olusegun Ogboye ya tabbatar da takardar a cikin wata sanarwa da ya fitar a yammacin Lahadin da ta gabata. Sai dai ya dage da cewa an tauye gaskiyar bayan da ke a cikinta. Tun a jiya ne takardar mai ɗauke da kwanan watan 19 ga Yuli shekarar ta 2023 ta nuna cewa gwamnatin jihar na shirye-shiryen ɗaukar matakai yin jana'izar gawaki 103, wanda hakan ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Wani lamari da ya harzuka mutane cewa gawarwakin na mutanen da aka kashe ne da bakin bindiga a lokacin zanga-zangar EndSARS a shekara ta 2020 a mashigar karɓar haraji ta Lekki. Ogboye ya ce hukumar kula da muhalli ta jihar Lagos ta kwaso gawarwakin ne bayan lokaci da aukuwar rikicin EndSARS a wasu unguwanni na daban. Ya kara da cewa gwamnati ta amince da binne gawarwakin bayan babu wani dangi da ya yi ikirarin gawarwakin mutane 103 kusan shekaru 3 bayan sanarwar da gwamnati ta yi. A wani zama a lokacin bin bahasin karaki da aka shigar kan zargin kashe-kashe masu zanga-zangar, kwamitin bincike kan lamarin ya ba da rahoto cewa masu zanga-zanga uku ne ake kyauta zaton sun mutu a harbe-harbe a Lekki a ranar 20 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Gwamnatin jihar Lagos ta yi ƙarin haske kan cewa masu amfani da shafukan sada zumunta ne ke ƙara zuzuta labarin da gangan domin yin ɓatanci don nuna wa jama'a akwai hannun gwamnati a kashe-kashe da ake zargi an tafka a toll gate ɗin. Domin dubatar 'yan Najeriya ne suka fito kan tituna a watan Oktoba shekara ta 2020 don nuna adawa da suke zargin zaluncin 'yan sanda tare da yin kira da a wargaza sashen 'yan sandan da ke yaƙi da fashin makami na SARS. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Abuja kuma an kaddamar da wata ƙungiyar ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Ingilishi domin inganta sana'ar hannu. Kungiyar mai suna Sasnet za ta bunƙasa ayyukan hannu a cikin ƙasashen Afirka domin ganin matasa sun samu ayyukan yi ta yadda za su iya fita aiki a ƙasashen Turai da na Asiya a nan gaba. Ga rahoton Abdu Halilu.
An dai shafe shekaru kamar na tuwo a duniya da ƙasashen Afirka ke horar da miliyoyin matasa, maza da mata, yara da manya, sai dai kuma har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba game da samar da ƙwararrun matasa da za su gwada gwaninta su da ƙwarewa wajen ayyukan hannu a cikin nahiyar ta Afirka ko kuma ƙetare. Farfesa Idris Bugaje shine shugaban wannan ƙungiya, ya muni ƙarin bayani game da makasudin kafa wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya mun ƙawata ne tsakanin ƙasashen Afirka masu magana da harshen Turanci. Turanci ma'ana Ingilishi. Mun je wani taro a Cotonou inda aka tattara ƙasashen Afirka baki ɗaya waɗanda suke sub-Sahara, wato na baƙaƙen fata. Muka ji bayanai iri-iri, sai muka fahimci ƙasashen Afirka masu magana da harshen Faransanci sun yi nisa wajen tsara wato tsari na horar da matasa Sana'a. Yanda in ma ka zo yanzu Abuja ka wajen gini, za ka ga masu yin POP, masu tiling, masu finishing, dukkaninsu 'yan Benin ne da Togo. Sai muka fahimci a ƙasashe masu magana da Turanci suna da matsala. To a wannan dalili ne yasa muka ce bari mu kafa ƙungiya da za mu kawo dukkan waɗannan ƙasashe kamar 17 zuwa 18, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu inganta sana'ar hannu.
Ƙasashen Afirka da dama na da ɗumbin matasa, kuma Allah ya daɗe yana sheƙa ruwa ƙasa tana shanyewa. Ko me ake son a cimma game da wannan ƙungiya?
Afirka, Allah ya bamu hanyoyi da yawa na sana'o'i wanda ba a inganta su. Yanzu in ka je Kaduna akwai Panteka, in ka je Lagos akwai Computer Village, in ka je Aba akwai Ariaria Market masu yin takalma, in ka je Abuja na akwai Airport Mechanic Village. Waɗannan wurare ne da ke kunshe da dubban matasa, amma ana yin wannan horaswa babu takardar shaida. To shi yasa muke son fitar da tsari wanda kowace ƙasa za ta kula da irin wannan masu sana'a hannu, a inganta su, a ƙarfafa su, a kawo musu na'urori na zamani, kuma a riƙa ba su takardar shaida in sun gama wannan horo. Halin da muke ciki a Najeriya misali, a yanzu muna shigo da masu sana'a hannu dubbai daga ƙasashen duniya. Wannan matatan mai da aka gama a Lagos, Dangote da kanshi ya faɗa mu duniya cewa ya shigo da Indiyawa 10,500 ko ma fiye da haka. Su ne suka zo suka mishi aikin walda, su suka yi aikin pipe fitting, su suka yi aikin kafa wannan masana'anta, saboda ya nema a cikin gida ba a samu ba. Da a ce mun horar da yaranmu, matasanmu, da waɗannan ayyuka matasan Najeriya ne za su yi shi.
Gwamnatocin ƙasashen da suka ƙunshi wannan ƙungiya su ne ƙashin bayan wannan tsari. To ko me ƙungiyar za ta yi domin ganin cewa kowa da kowa ya kawo tashi gudunmuwa? Honorable Usman Sila shine magatakardar ƙungiyar daga ƙasar Gambia.
This network has membership, and among its members are governments in all these countries.
Gwamnatocin ƙasashen ƙungiyar na daga cikin mambobin ƙungiyar ta SASASNet. Ma'aikatun ilimi da na ayyukan hannu duka suna ciki da ma sauran hukumomi. Abin da SASASNet za ta yi shine ta sa dukkan waɗannan mambobi su ƙara kuzari. Ƙungiyar za ta kuma tabbatar da cewa kowa da kowa ya kawo gudunmuwarsa ta yadda komai zai ci gaba da bunƙasa domin cimma wannan buri da ƙungiyar ta sa a gaba.